Yake sauƙi mu mun nemo, amma Hassan sai
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Hauwa, da sassafen nan, anya kin ba mijin ki abinci kuwa kika fito?
Kina da malama, ina ruwanki ji ko? Ina ruwanki da na ba miji na ko ba miji? Ko ni ki tafi ki ɗauro min kuɗin dashi na da Allah. Haba da Allah.
Allah ya baki haƙuri.
Shegen tsuguni. Kin ga yadda baiwa Allah nan ta ras kamar mama ta yawo kafinta ba? Ikon Allah. Wai na ce wannan atamfa a ina kika siyo ta?
Wannan? A Mahas na siyo ta.
Mahas.
Kwarai kuwa.
Kai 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 kai.
Ni duk abin da zan siya a Mahas nake siyan shi.
Sunan wani gari shi Damaturu.
Me kake yi haka?
Ba komai, zikiri nake yi.
Yanzu wannan mai tafi.
Wa wallahi tallahi.
Bari shigo gidan same ka.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, mana ruwa da kankara. Dan la ilaha illallah.
Wa yake sauƙi mu mun nemo, amma Hassan sai kayana. Ai akwai suke yan kun lura, yan uwa ku biyo bayana.
A samadin Allah mai kyauta, wanda shine ya kago mata. Ai a cikin ku akwai babata, adan kuna da kyau duka mata.
Hawata madarar rabin raina ta rabin raina ta yi shiru.
Wannan shine Mahas Multi Trading Ventures.
Mahas ne farin cikin ku, kuma shi ne farin cikin iyalinku. Za ka same mu a Unit Road number 6, gidan Habibu Guntu. A nan muke domin farin cikin ku da iyalinku. Mun gode.